Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Mufdi Rabi'u Gwadabe. A ranar 8 ga Nuwamban 2013, Najeriya ta ɗauka kofin ƙwallon duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17 a karo na huɗu. Gasar mai taken UAE 2013 an gudanar da ita ne daga 17 ga Oktoba zuwa 8 ga Nuwamba a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Najeriya ta samu kanta ne a rukuni na F tare da Mexico da Sweden da Iraq. Tun a wasan farko da aka buga ranar 19 ga Oktoba, Najeriya ta ragargaji Mexico da ci 6-1. Kelechi Iheanacho ne ya zuba ƙwallaye huɗu, yayin da Isaac Success da Chidiebere Nwakali suka zira guda-guda. Wasa na biyu kuma da aka buga ranar 22 ga Oktoba, Najeriya ta yi kan-kan-kan da Sweden, inda kowace ƙasa ta ci ƙwallaye uku-uku. Success Isaac da Taiwo Awoniyi da Musa Yahaya ne suka ci wa Najeriya waɗannan ƙwallayen. A wasan ƙarshe na rukuni da aka buga ranar 25 ga Oktoba, Najeriya ta lallasa Iraki da ci 5-0. Musa Yahaya ya ci ƙwallaye biyu, yayin da Chidiebere Nwakali, Chigozie Obasi da Musa Muhammad kowanne suka ƙwallo ɗaya a raga. Bayan kammala wasannin rukuni, Najeriya ta yi zarra da maki 7, yayin da Mexico ta biyo bayanta da maki 6. A zagayen sili ɗaya ƙwale, Najeriya ta sallami Iran da ci 4-1 ranar 29 ga Oktoba. A wannan wasan Godwin Samuel Okon, Kelechi Iheanacho, Muhammadu Musa da Musa Yahaya ne suka zira ƙwallayen. Daga nan fa aka shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe, inda Najeriya ta yi wa Uruguay gidauniya, wato ci 2-0. A wannan wasan da aka fafata ranar 2 ga Nuwamba, Taiwo Awoniyi ne ya zira ƙwallayen guda biyu. Wasan kusa da na ƙarshe kuma ranar 5 ga Nuwamba aka fafata tsakanin Najeriya da Sweden. Najeriya ta samu nasara da ci 3-0. Taiwo Awoniyi, Godwin Samuel Okon da Eze Chidera su ne suka sanya ƙwallayen a raga. A ranar irin ta yau kuma, wato 8 ga Nuwamban 2013, 'yan wasan Najeriya suka buga wasan ƙarshe tare da takwarorinsu na Mexico. Idan ana iya tunawa dai, dama Najeriya da Mexico ta fara taka leda a wannan gasar, cikin ikon Allah kuma da Mexico ta buga wasan ƙarshe. Tun a wasan farko kuma Najeriya ta yi wa Mexico ci 6-1. A wasan ƙarshe kuma Najeriya ta ɗaga kofi ne da ci 3-0. Ɗan wasan Mexico Eric Aguirre ne ya fara da cin gida, sannan Kelechi Iheanacho da Musa Muhammad suka ƙarashe aikin. Wannan ne dai karo na huɗu da Najeriya ta ɗaga kofin duniya na gasar ƙwallon ƙafa ta 'yan ƙasa da shekaru 17. Najeriya ta ɗaga kofin 1985 da 1993 da shekarar 2007, sai kuma wannan karon na shekarar 2013. Bayan shi kuma Najeriya ta sake samun nasara a shekarar 2015. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.